Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na da saurare na. Ina so in ɗan bada cigiya ne ga yan uwana masu bibiye da mu game da wannan bawan Allah da na yi program a ɗan kan shi kwana 2 da ya gabata. Wannan bawan Allah da ya rubuta Alkur'ani, ya fassara Alkur'ani da yaren su ta Igbo, wanda aka yi launching ɗin ina ga Alkur'anin Juma'a da ta gabata. Na yi wasu jan hankali game da ƙungiyoyin musulmi da kuma 'yan uwa musulmi game da ya kamata a ce wannan bawan Allah bai kamata a bar shi haka kawai ba, bisa yadda harkan addini yake. Mu musamman mu akwai mu da ɗan sakaci, bisa kuma yadda shi zai fuskanci ƙalubale. Mun ga wasu rubuce-rubuce da makiya 'yan Biyafara da Ibo suka yi a kansa na ƙiyayya da kuma ɓatanci hatta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran abubuwa makamantan wannan, saboda rubutun wannan Alkur'ani da ya yi da harshen su da Ibo, ba don ko ba sai dan Alkur'anin ya zamanto addinin Musulunci ya yaɗu a cikin kabilar Ibo. Ya kuma ɗau tsawon lokaci yana fassara wannan Alkur'ani, kuma akwai buƙatan mutane su wato ainihin jinjina masa, ƙungiyoyin musulmi da shugabanninmu na musulmai, ya zamanto cewa an ba shi award da abubuwa makamantan wannan. To ikon Allah, cikin kiran da na yi, akwai wani bawan Allah shi da iya ƙoƙarin da zai iya yi, ya yi alkawarin ₦100,000 ga wannan bawan Allah. Ya kuma mun magana ta WhatsApp yake cewa da Allah a mishi cigiya wannan bawan Allah, in an same shi zai ba shi ₦100,000 gudunmawansu domin yin wannan namijin ƙoƙari da ya wajen yaɗa Alkur'ani mai girma da harshen Igbo. To ni ban san inda wannan mutum yake ba. Asali dai a nan Abuja dai na ga sun wannan a masallacin da ke ina ne cikin gari, na manta sunan masallacin wanda suka faɗa, amma na san dai mutane da dama suna bin mu a sassan Najeriya da kuma nan Abuja ma na san akwai followers da suke bibiyan wannan shafi. Da Allah dukkan wanda Allah Ta'ala ya sa yake da access ko kuma mutumin da yake da masaniya game da inda wannan mutum yake, ya nemo mana namban sa, ya kuma ba mu mai waya da shi, ya alakanta mu da shi domin gabatar masa da wannan kyauta da wannan bawan Allah ya bashi na ₦100,000. Saboda haka duk wanda ya san inda wannan bawan Allah yake, za mu ba da namban waya ga duk wanda Allah ya sa ya san inda yake, ya wato ainihin yi mana magana da kuma haɗa mu da shi domin mu gabatar masa da wannan kuɗi na ₦100,000 da wannan bawan Allah ya masa alƙawari. Kuɗin da bai bamu ba, amma dai ya ce idan an gabatar da shi zai ba da wannan kuɗi a ₦100,000 insha Allah ta'ala. Zan ba da namban waya ga dukkan wanda yake da ya san yake da masaniya, zai iya tuntuɓar mu ta wannan namba, ta namban sakatare namun. Allah da yadda kai magana da shi zai magana da mu, mu san da zaman wannan zuwan wannan mutumi. Shine za ka iya tuntuɓar mu ta wannan namba ta 0806686 72571. Ina ji haka nambar take in ban manta ba. Bari in duba da kyau saboda kar a samu matsala. Ko kuma zan iya bada namba da aka wasu namban WhatsApp, namba ta ta WhatsApp wadda za a iya samu, duk da ban fiye amfani da namban sosai ba, amma za ka iya magana ta WhatsApp in Allah ya za ka iya samu, ko kuma ka kira namban, amma dai ban fiye ba a fiye samu na sosai ba. Za ka iya kira ka ga ba ɗauki wayar ba, amma za ka iya samu. In baka same ni ta wannan namba ba, ka samu sakatare, wannan namba da na bayar ta 08066862571 kenan, ta sakatare kenan. Namba na kuma ta WhatsApp wannan Allah ya sa ka yi sa'a za ka iya samu na shine 09154769254. Idan Allah ya da idan ka bincike in ka tuntuɓe mu za ka same mu 09154769254. Ya yi alkawarin ₦100,000 bawan Allah nan ga wannan bawan Allah da ya yi wannan namijin ƙoƙari. Allah Ta'ala ya saka masa da alheri, ya kuma biya masa bukatunsa, ya kuma yawaita mana ire-iren su. Wannan shine abin da ya kamata mu riƙa yi domin ƙarfafa mutanen da suke ƙoƙarin ɗaukaka wannan addini, domin addini ba nawa bane kaɗai, ba naka bane kaɗai, addini na Allah ne. Kuma duk wanda ya taimaka ma addini, Allah Ta'ala yana nan a madakata zai taimake shi. Allah Ta'ala muke roƙo ya yawaita mana ire-iren wannan mutane da suke ƙoƙarin yaɗa addinin Musulunci a faɗin Najeriya. Allah kuma ya tallafi rayuwar shi, Allah ya bashi kariya daga wannan makiya da suke ƙoƙarin ganin bayansa. Allah Ta'ala ya tsare gabansa, ya tsare bayansa. Mu ma Allah Ta'ala ka ba mu dama wajen ƙoƙarin gabatar da duk wani alheri da za mu gabatar wanda zai zama sadaka jariya ce a wato a lahira. Allah Ta'ala ya mana tawfiki.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.